أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina ƙara taya ‘yan uwa muminai da ɗaukacin musulmi murnar zagayowar wannan wata mai albarka da waɗannan kwanaki masu albarka na watan Ramadan wanda muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa da yake ‘yantawa, yake yi wa gafara, yake yi jin ƙansu a cikin irin wannan wata. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka alƙawarta, insha Allah a daidai wannan lokaci za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin 50 darsan fil akhlaq, wato ainihin wasu zaɓaɓɓun darsa guda 50 da suka shafi ɗabi'u. Wanda kamar yadda muka sani, wannan littafi na 50 darsan fil akhlaq littafi ne wanda Sheikh Abbas Al-Qumi, Al-Muhaddith Al-Qumi rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa shi. Sheikh Abbas sananne ne a duniyar shi'anci, wanda shine ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, shahararren littafin nan na addu'o'i da ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan littafin ya tanade shi ne, ya wallafa shi, ya tattara shi domin yi mana bayanin wato ainihin ɗabi'u, sawa'un ɗabi'u waɗanda suke kyawawa da kuma ɗabi'u waɗanda suke munana, don mu san ɗabi'u kyawawa mu siffanci da su, mu kuma san ɗabi'u waɗanda suke munana mu nisance su, wanda shine hadafin addinin musulunci. Kamar yadda ake faɗa, addinin musulunci tamkar bishiya ne. Wannan bishiya tana da jijiyoyi, tana da rassa, tana da 'ya'yan itaciya. Jijiyoyin wannan bishiya su ne usuluddin, abin da ya shafi aqida, wanda shine tushe. Kamar yadda bishiya tushenta shine jijiyoyinta, to addinin musulunci aqida ita ce tushe. Haka nan rassa su ne wato ainihin abin da ya shafi ibadu da kuma abin da ya shafi mu'amalatu. Sannan ‘ya'yan itaciya na abin da ake so a cimma na addini shine yake daidai da ‘ya'yan itaciya na wannan bishiya, wato al-akhlaq alhamida, al-akhlaq al-hasana, kyawawan ɗabi'u. Shi yasa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa innama bu'ithtu ko bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Kadai dai an aiko ni, ko Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni domin cika kyawawan tadoji na girma. Wato ya zamanto cewa manzo Allah ya ɗabbaka wannan kyawawan ɗabi'u da Allah subhanahu wata'ala ya masa tambari da su, da cewa wa innaka la ala khuluqin azim, ya rasulullah, lalle ka kasance akan wasu kyawawan ɗabi'u, kyawawan tadoji na girma. To hadafin shine wato ainihin riƙo da addini na mutum, abin nema ga mutum yana bayyana ne a cikin kyawawan ɗabi'unsa da mu'amalolinsa, alaƙarsa tsakaninsa da mahaliccinsa, alaƙarsa tsakaninsa da sauran wato ainihin afradul mujtama, wato mutanen da yake rayuwa a cikinsu tun daga gida. To wannan littafi na Sheikh Abbas Al-Qumi, Al-Muhaddith Al-Qumi rahmatullahi ta'ala alaihi, yana bayani ne akan waɗannan ɗabi'u, inda yake bayyana mana kyawawan ɗabi'u da ya wajaba mu siffanci da su a matsayinmu na musulmi masu riƙo da Ahlul Bait alaihi salam, inda yake fito mana daga waɗannan kyawawan ɗabi'u daga ayoyi da kuma hadisai na Ahlul Bait alaihi salam. Sannan yana mana bayani na munanan ɗabi'u domin mu san su kuma mu guje su, yana mana kuma bayanin illolinsu. Duk da kasancewa wannan littafi takaitaccen littafi ne, shafukansa ‘yan kaɗan ne, sai dai ya tattaro abubuwa masu muhimmanci cikin darussa 50. Mun kwana a darasi na 20 in ban manta ba, inda muka yi bayani akan al-bukhl, wato ainihin rowa, inda muka yi bayani akan illolin rowa da kuma hatsarin da yake cikin rowa da kuma halin marowaci akan kansa. Wanda insha Allahu a yau za mu ɗora akan darasi na 21, ad-darsul wahidu wal 20, darasi na 21, ad-darsul hadi wal 20, darasi na 21, as-sakha, wato ainihin karamci da kuma kyauta. Ya yi mana bayanin rowa, yanzu kuma zai yi mana bayanin kyauta da kuma wato ainihin karamci. Idan mun san rowa, ya wajaba mu siffanci da mu nisanci rowa, to yanzu kuma zai bana bayanin kishiyar rowa. Abin da yake kishiyantar rowa shine kyauta da bayarwa da karamci. Shi yasa yake cewa as-sakhawatu aksul bukhl. Ita sakhawa, as-sakha'u, wato ainihin karamci da kyauta, kishiya ne na rowa. Was-sakha'u min ma'ali al-akhlaq. Yake cewa kaga as-sakha'u, wato ainihin kyauta, min ma'alil akhlaq, yana daga cikin manya-manya gima-giman kyawawan ɗabi'u na girma. Was-sakhiyu mamduhu ahli al-afaq. Shi kuma mutumin da ya kasance sakhi, wato ma'abocin kyauta da bayarwa, mutumin da ya zamanto mai ungo, mai ungo ko da yaushe, shi ake cewa as-sakhiyu. To mamduhu ahli al-afaq, abin yaban mutanen duniya ne, ma'abota duk mutanen da suke sassan duniya abin yaban su ne. Duk inda ka je a duniya zaka ga ana yaban mutumin da ya kasance mai ungo, mutumin da ya kasance mai kyauta. Wa mahbubu ahli al-ardi was sama, kuma mutumin da ya kasance mai kyauta abin so ne a wajen mutanen ƙasa, wato bayin Allah zaɓaɓɓu da dukkan musulmi da dukkanin mutane da dukkanin wani ɗan adam suna so kuma suna girmama mutumin da ya kasance mai kyauta. Wa mahbuba ahlil ardi was sama, haka nan mutanen sammai, mala'iku da kuma wato ainihin sauran halittun Allah da suke sammai, mutumin da ya kasance wato yana da kyauta abin son su ne. Sai ya ba da misali na wani mutum wanda ya kasance bai ma kasance musulmi ba, ya rayu a lokacin jahiliya, to amma saboda shahararsa wajen kyauta da ungo da bayarwa ya zama sunansa ya wanzu ya dawwama, har yanzu ana ambatan shi, ana saba misali da shi in ana bayani na kyauta da karamci. Shi sa yake cewa fa inna isma Hatim ta'i ala raghmi min tawali ad-duhuri ma zala jariyan ala al-alsinati bil madhi wath thana. Yake cewa kaga isma Hatim ta'i, yake cewa sunan Hatim at-Ta'i, Hatim at-Ta'i wani shahararren mutum ne da ake kiransa Hatam ɗan Abdullah ɗan Sa'ad At-Ta'i, wani mutum ne da ya shahara wajen kyauta a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci ko kuma kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan lokaci na jahiliya an ce mutum ne da ya kasance akan addinin nasaranci ko kiristanci, ya kasance mutum ne mai kyauta ta ban mamaki da yake sadaukar da duk abin da ya mallaka ga duk wanda ya nemi wani abu a wajensa. Saboda kyautarsa sunansa ya shahara a wajen Larabawa, ya zamanto ana saba misali da Hatam a wajen kyauta. Sai ya zamanto cewa Hatam sunansa ya shahara, kuma dama mawaƙi ne, dama mawaƙa suna ɗaya daga cikin mutanen da suke shahara a zamanin jahiliya, saboda ta kansu ake sauraron saƙonni da abubuwa da yawa. To Hatam ya kasance, Hatim At-Ta'i ya kasance mawaƙi ne a zamanin jahiliya daga ƙabilar wato At-Ta'i, ƙabilar Ta'i, shi yasa ake cewa Hatim At-Ta'i, wanda yana da 'ya'ya, akwai ɗansa Adi wanda ya musulunta, ya riski musulunci, da ɗansa Abdullah, yana da ɗa Abdullah. To wannan Hatim ɗin yake cewa fa inna isma Hatim at-Ta'i ala ar-raghmi min tawali ad-duhur. Kaga sunan Hatim at-Ta'i duk da cewa zamani da yawa ya shuɗe, tawali duhuri, zamanin nika sun bibiya, zamani na bibiyar zamani, sun shuɗe, sun tura da shi, ma zala jariyan alal alsinati bil madhi was thana'i. Yake cewa har yanzu Hatimu Ta'i bai gushe ba ana ambatansa, ana maganarsa akan harasa, harasa suna ambatansa bil madhi, da yabo, wa sana'i, da girmamawa. Duk inda aka ambaci karamci a Larabawa, in ana so a ba da misali da karamcin mutum, sai a ce yana kama da Hatim Atta'i. Yake cewa wannan ƙaramin misali ne zan baka na karamci. Hatim Atta'i, Hatim ya kasance mutum wanda yake mai karamci tun sama da shekara 1500 kusan, tun kafin aiko manzan Allah, amma saboda shahararsa da karamci har yanzu ana ambatansa saboda karamcinsa, wanda akwai kisoshi da yawa a adabi na Larabci da ake ambata na Hatimu Ta'i, musamman shahararriyar kissar nan tashi ta yanka dokinsa da ya yi saboda karamci. An ce akwai wata shekara da aka yi fari da yunwa, ya zamanto duk abin hannun mutane ya ƙare. Shi kanshi da yake da kyauta da hali na bayarwa, gashi mawaƙi, amma abin hannunsa duk ya ƙare. An ce wata rana saboda wato yunwa da fari da ake yi, ya zamanto gidansa babu komai, ba a ɗora ko tukunya ba, ba a cin abinci. ‘Ya'yansa ya zamanto Abdullah ɗansa da kuma Adi wanda ya musulunta suna ta kuka, suna wa mahaifiyarsu kuka. Aka suka yi ta rarrashin ‘ya'yan nan nasu har suka yi bacci. Bayan sun yi bacci, matarsa ma ya ta rarrashinta akan ta yi bacci, sai matarsa ita take ba da wannan labarin, sai ta yi uwa ta yi bacci ba bacci ta yi ba, saboda dai ta san ya san tana ta san yana so yi bacci. Ana wannan hali sai wata mata ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofar gidansu. Da ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofar gidansu, ƙwanƙwasawa take da wahala, sai kuwa ta ce ta zo ne ta kawo masa kukan halin da 'ya'yanta suke ciki na yunwa, ga talauci, ga babu abin da za su bashi. Ita ma kuma dama ta san halin da yake ciki. Aiko yake cewa to kwalallai babu shakka sai na ƙosar da su. Har ta ringa mamaki, to ta ya zai ƙosar da su, ba shi da komai, ta san ana cikin fari da yunwa. To akwai wani dokinsa guda ɗaya da ya rage. Wannan dokin na Hatim da ya rage, sai kama shi ya soke shi, ya bankare shi, ya gyare, ya ba su aka dafa wannan dokin, aka kunna wuta, ya tara mutane, ya ciyar da wannan ‘ya'yan matan nan tasa, matar da ta zo neman taimako wajensa ta kawo kukan yunwa, ya ciyar da ita da ‘ya'yanta. To sai ya zamanto cewa a wannan lokaci ake saba misali da shi, wannan maƙurar karamcin da ya ba shi da shi, amma haka ya yanka dokin nan da yake ji da shi ya ba ta ci. Wannan kissa ce daga cikin kissoshin da ake bayarwa na karamcin Hatim At-Ta'i. Duk da akwai kissa da ake hakaitarwa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk inda mutum ya kai akwai wanda ya fi shi. Ana hakaitar da wata kissa cewa an tambaye shi wane ne duk karamcin nan naka akwai wanda kake ganin ya fi ka karamci? Ya ce akwai wanda ya taɓa yin galaba a kansa a karamci da bayarwa da unguwa da kyauta. Aka tambaye shi wane ne wanda yake cewa wata rana ya tafiya ta bi da shi wajen ya bi ta gidan wani maraya, wani yaro maraya, gidansu wani yaro maraya, yaron ba shi da komai sai abin da aka bar masa a awaki ne, dabbobi aka ba su wuce guda 10 ba. Yaron ya sauke shi saboda ya san shi shahararren mutum ne shi Hatim, ya sauke shi yake cewa to yanzu gashi me kake so? Ya ce ya kawo masa abin da yake da shi. Wato yaron nan saboda shi ma yaron yana da kyauta, sai ya yanka ɗaya daga cikin dabbobin nan da yake da su guda 10. Da ya yanka ya kawo Hatim Adda'i naman nan, shi kuma Hatim yana cikin cin naman kan nan, sai zamanto cewa ya ci ƙwaƙwalwa ɗaya wannan naman kan da ya ci, sai ya ce kai wannan naman ya yi daɗi, wannan ƙwaƙwalwar ta yi daɗi. Take sai yaron nan da ya fuskanci Hatim yana son ƙwaƙwalwa a cikin naman kai, sai je ya ringa yanka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya cikin wannan dabbobin. Sai da yanka su ɗaya yana kawo mai, yana soyo mai ko yana dafo mai wannan ƙwaƙwalwar da naman kan yana kawo masa yana ci. Sai da Hatim ya kammala wannan cin wannan naman zai tashi ya tafi, sai yake cewa sai ya ga jini a gidan da gidan su yaron, ya ga jini da yawa. Sai lura ashe duk ya yanka dabbobin, sai ya ce kai kuwa me yasa ka yanka duk dabbobin ka gabaki ɗaya haka?
Yake cewa to ai babu abin da zaka nema ina da shi ba zan maka ba. Yake cewa bayan baka da shi kai maraya ne kaza da kaza. Yace to ai ka cancanci fiye da hakan ne. A taƙaice yaron na yanka duk abin da aka ban mai da shi, ɗan dabbobin nan guda 10, saboda kawai ya ringa ciro kwakwalwar kansu yana kawo masa, kwakwalwar naman kansu yana kawo Hatim Ta'i. To shi kuma Hatim saboda wannan abin da yaron nan ya gaya mai na bajinta da kyauta, sai shi kuma ya sa aka bashi jajayen raƙuma guda 500, aka bashi dabbobi, tarin dabbobi masu yawa. To da aka ya gama ba da wannan kissa sai aka ce to ai kai kafi yaron karamci, shi dabbobinsa guda 10 yanka, kai ka bashi biliyoyi dabbobi na kuɗaɗe masu yawa, wanda yanzu za a lissafa a ce biliyoyi, jajayen raƙuma. Ya ce eh haka ne. Yake cewa abin da na bashi ya fi yawa, amma kuma ni ai ina da shi abin da na bashi, shi kuma ya bani a halin bai da shi. Wato shi abin da ya bani shine ƙarshen abin da yake da shi, amma ya ɗauka ya sadaukar min, ni kuma ina da wani abin da na bashi. Da haka shi ya fi cancanta da a kirawo shi, ya fi ni karamci. Wannan daga cikin kisoshin da ake ambata kenan na wannan mutumi. Da haka Sheikh Abbas Al-Qummi yake cewa to Hatim At-Ta'i saboda tsaba kyautarsa zamani bai manta da shi ba, ana ambatansa cikin kan harasa. Yanzu duk misalin da za a adabi na Larabci a kyauta sai a ce Hatim At-Ta'i, saboda kyauta da karamcinsa da unguwansa. Duk da dai ana magana karamci, in aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma iyalan gidansa tsarkaka managarta, to kuma karamci ya ƙare, kyauta ta ƙare. In aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine karamcin masu karamci, ba wanda zai taddo shi ba a taddo shi ba ko kusa ko nesa. Ahlul Bait alaihi salam haka su ma suke karamci, in ana magana karamci babu kamar su. Isa ake kiran al-Imam Hassan alaihi salam karimu Ahlul Bait, saboda karamcin al-Imam Hassan. Dukkan Ahlul Bait alaihi salam su kurama ne, suna da karamci. To amma saboda yana da wata khususiya ta musamman, shi al-Imam Hassan alaihi salam karimu Ahlul Bait ake kiran shi. Shi Hatim At-Ta'i in yana bayarwa, aka tambaye shi, aka zo aka kawo mai kuka, su Ahlul Bait suna bayarwa ne, manzon Allah yana bayarwa ne kafin a tambaya, kuma yana yin wato ainihin kyautar da yake zuzuta ko kuma yake wato ainihin ɗimauta wanda aka bawa ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine makura ƙarshe a karamci, haka Ahlul Bait alaihi salam. Da haka babban abin saba misali a karamci shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da iyalan gidansa. Haka sauran Ahlul Bait, al-Imam Hussein alaihi salam yana da karamcin Imam Hussein har a ranar Ashura. Daga cikin Imam Hussein ya bujiro da Umar dan Sa'ad la'anahullah, Imam Hussein ya bujiro mai da wata idaniyarsa, wato wata idaniya, wato da lambu da wato da yake da shi. Wannan da zaka lissafa kuɗin wannan abin yanzu ana magana tiriliyoyi ne ko biliyoyin kuɗi. Imam Hussein ya ce ya zai bashi wannan, ya rabu da waɗancan mutanen, ya rabu da shugabancin rundunar da su kashe shi. In sun mai wani alkawari na mulki, Imam Hussein ya ce zai bashi duk abin da yake so na dukiya, biliyoyin dukiyoyi in aka kwatanta Imam Hussein ya nemi ya bashi. Ka duba karamci na Ahlul Bait alaihi salam. Da misalai da yawa na cikin kissoshi suna da yawa da suka zo daga kissoshin bayanin karamcin Ahlul Bait alaihi salam. Sheikh Abbas yake cewa wa fadlu hadhihi sifati zahirun wa wadih. Kaga falalan wannan sifa ta karamci da kyauta a bayyana take, wannan falala kuma ta fi rana bayyana da fitowa. Wal muttasifu biha, wanda ya siffatu da wannan sifa ta karamci, mahbubun min al khaliqi wal makhluqi, abun so ne a wajen abin mahalicin halitta Allah da kuma al makhluq, abu abin halitta. Duk mutum wanda yake da karamci wato ainihin abin so ne. Wa mustahsinuhuma, sannan al khaliq, wa mustahsanuhuma kuma al-khaliq, ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana wato ainihin kyautata, wato abin so ne a wajen Allah subhanahu wata'ala shi mai karamci, kuma abin so ne a wajen halitta, kuma sifa ce wadda take ta kyawu a cikin wannan mutum. Duk mutum mai karamci mutane suna son shi, kuma Allah ma yana son shi, sannan sifa ce ta kamala a cikinsa, kuma sifa ce ta kamala a cikin sifofin Allah karamci. Wa yakfi fi madhi hadhihi sifati, Ya wadata a cikin wato yaban wannan siffa, ba sai na tsawaita magana ba. Yake cewa cikin bayanin wannan siffa, annal bari, cewa Allah subhanahu wata'ala mahalici, azza wa jalla, mai girma da buwaya, wasafa nafsahu biha, Allah ya siffata kansa da wannan siffa ta karamci da kyauta. To duk siffar da Allah ya siffanta kansa da ita, cika ta ƙare a kanta. Wa kam min atiyatin nazalat minhu ta'ala, yake cewa sau da yawa mamakin irin kyaututtuka, kyautar da ta sako ga Allah subhanahu wata'ala, inda sima'ihi nida'a abdihi ya jawadu ya karim. Yake cewa sau da yawa Allah yakan yi kyauta mai ban mamaki daga lokacin da duk sanda bawansa ya kira shi ya ce ya jawadu, ya mai mamakon kyauta, ya karimu, ya mai barangwaje na kyauta, wanda yake kyauta ta ƙura tunani. Yake cewa menene? Allah subhanahu wata'ala duk sanda bawa ya kira Allah da wannan suna ya jawadu ya karimu, yake cewa to Allah yana mai kyauta ta ban mamaki. Warwiya an khairul mursalin, an rawaito daga mafi alkhairi kuma shugaban manzanni, jakadu na Allah, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala annahu qala, manzo Allah yana cewa inna Allah yuhibbul jawada fi haqqi. Allah subhanahu wata'ala yana son menene? Wanda yake yin kyauta saboda shi. Akan mutum ya zama to akan kansa mai yin kyauta ne, yana yi kuma saboda Allah subhanahu wata'ala. Warwiya, an kuma rawaito, an wasiyatin, a cikin wata wasiya, an wasiyata Ali amirul mu'minin alayhi salam, cikin wata wasiya ta Imam Ali alayhi salam da yayi dab da zai koma ga Allah, qauluhu, faɗin sa, judul faqiri yujilluhu wa bukhlil ghani yudhilluhu. Al-imam Ali alayhi salam yake cewa judul faqir, wato kyauta da karamci na wanda yake mabukaci, yujilluhu, yana ƙara masa girma, wa bukhlil ghani yudhilluhu, shi kuma rowa ta wanda yake yana da hali mawadaci amma yake yin rowa, kaskanta shi yake. Ma'ana Imam Ali alayhi salam yana ce mana kaga rowa tana ɗaukaka matalauci wanda yake da ƙarancin abin hannu, sannan kuma tana ƙasƙanta wanda yake duk kuɗin mutum in marwaci ne, wulaƙantacce ne a wajen mutane. Duk talaucin mutum in mai kyauta ne, zaka ga mutane suna girmama shi. Da haka rowa tana ƙasƙantar da mai dukiya duk yawan dukiyarsa, sannan tana wato ainihin, sannan kuma tana rowa a kyauta tana ɗaukaka mutum duk talaucinsa. Ko da bai bayar da yawa ba, inda yana da kyautar nan mutane za su ringa girmama shi, suna son shi, suna raɓar shi. Wajudun rajuli, wajudun, a kuma wani hadisin, wajudun rajuli, haka nan kyautar mutum, yuhabbibuhu ila afdadihi, yana so yawantar da shi zuwa ga kishiyoyinsa, mutanen da suke da matsala da shi. Duk yadda mutum yake da matsala da mutane, in dai yana kyautata musu, za su zama masoyansa, wato zai sace zukatansu. In dai mutum yana da ungo, yana da bayarwa, to mutane duk da suna da saɓani da shi a aƙida ne ko a fahimta ko a mazhaba ko a wani abu na zamantakewa, in dai yana da kyauta, wannan kyautar tana karantar da wannan ƙiyayya ko ta kautar da ita, ya zamanto suna son shi. Wa bukhluhu yubghidhuhu ila auladi, haka duk in dai mutum ya zama marowaci ba, bukhluhu, rowarsa, yubghidhuhu, tana sanya ya zama abin ki, ila auladi, ga ƴaƴansa. Rowa tana sa mutum ƴaƴan cikinsa su ƙi shi, amma kyauta kuwa ita tana sa mutane maƙiyanka ma suna son mutum mai kyauta. Da haka rowa takan sa ‘ya'yan mutum na cikinsa su ringa fatan alakai giwa ƙasa, Allah ya kashi, ringa fatan, musamman ya tara abin duniya, to ‘ya'yan mutum in dai marowaci ne, a kullum burin su ya za a yi Allah ya kai giwa ƙasa su sharɓi nama. As-sakha'u khuluqul anbiya, kuma yana faɗa as-sakha'u, wato ainihin kyauta da bayarwa da ungo kyauta, khuluq, ɗabi'a ce, khuluqul anbiya, ɗabi'a ce ta annabawa. Wa ashja'un nasi askhahum, yake cewa kuma mafi wato ainihin sadaukantaka da bajinta, ashja'un nasi, mafi bajinta a mutane, askhahum, wanda ya zamanto cewa ya fi su kyauta. Duk mutumin da ya fi kyauta a cikin mutane shine mafi bajinta a cikinsu. Wato jarumta ita ce ka bayar. Wasakha'u thamaratul aql, hakanan kyauta wato alama ce da take nuna hankalin mutum da kuma 'Ya'yan itaciya ne ko kuma alama ce ko natija ce, sakamako ne na hankalin mutum. Wasakha'u sitrul uyub, hakanan saha, kyauta, tana sitirce aibobi. Mutum ko aibobi gare shi, kyautarsa za ta sa a sitirce aibobinsa. Wasakha'u yuksibul mahabbata wa yuzayyinu al-akhlaqa. Hakanan kamar duk da yazo a cikin Ghurarul Hikam wa Qusarul Kalim da aka tattara na Imam Ali alaihi salam, hikimominsa, al-Imam Ali alaihi salam yana cewa as-sakha'u yuksibul mahabba, wato ainihin kyauta tana jawo wa mutum, tana tsorurto masa, ta jawo masa soyayya ta mutane. Wa yuzayyinu al-akhlaqa, hakanan kyauta tana ƙawata, tana gyara, tana inganta, tana ƙawata al-akhlaqa, ɗabi'u na mutum. Duk kyawawan ɗabi'un mutum bai da kyauta, za ka gan shi ba shi da wani ƙima da kwarjini a cikin mutane. Da haka wannan shine a taƙaice abin da ya kawo mana a cikin babin as-sakha'u, kishiyar al-bukhlu, wanda sakha'u tana daga cikin sufofi waɗanda suke ababen godewa, sufofi kyawawan da ya wajaba mu siffantu da su ko kuma suke ƙawata ɗabi'u na mutum. Sannan ya ce takmilatul latifa, ƙarashe wanda yake mai daɗi. Bayan ya gama bana bayani akan wato ainihin abin da ya shafi a rowa da kuma abin da ya shafi kyauta, to yanzu kuma zai yi wani ƙarashe a cikin wato ainihin ya yi ɗauraya a cikin bayanan da ya gabatar. Sai ke cewa ayyuhal aziz, ya kai wannan ɗan uwa mai girma, innama kana al-malu li rahati al-aishi wal umr. Kaga dukiya bata kasance ba face sai li rahati al-aishi, sai dan jin daɗin rayuwa, wal umr, da kuma wato shekaru. Walam yakun al-umru li jam'i al-mal, shekaru na mutum, mutum bai zo duniya ba dan ya tara dukiya kawai. Ma'ana dukiya, mutum yana tashi ya nemi halal, ya nemi arziki, ba dan ya tara kawai wannan dukiya ba. Ba tara dukiya aka zo duniya ba. Abinda aka zo yi duniya shine bauta Allah. Amma saboda mutum ya tsayi ga bauta Allah, sai ya zamanto ya tashi ya nemi arziki saboda ya rayu. Su'ila aqilun, yake cewa an tambayi wani mutum mai hankali ko mai hikima, man huwa hasanul hadhi, wane ne wanda ya kasance mai kyakkyawan rabo, wa man huwa sayyi'u, wane ne ya kasance mummunan rabo, wato waye marabauci, waye kuma wanda ya zamanto ba marabauci ba, waye wanda ya asara a rayuwa? Faqala, sai ya ce hasanul hadhi man akala wa zara. Wanda yake mai kyakkyawar rabo shine man akala wa zara, shine wanda ya kasance akala, ya tara dukiya, sannan ya ci na ci, wa zara, sannan ya shuka na shuka, ma'ana ya aikin alkhairi, ya tafi da ita a hanya madaidaiciya da yadda Allah da addini ya tsara masa, suka tsara masa. Wa sayyi'ul hadhi man mata fa akhadahu maluhu wa inqata'a dhikruhu. Yake cewa shi ko mutumin da ba shi da rabo a gidan duniya shine man mata, wanda ya mutu, fa ukhidha maluhu, man mata fa ukhidha maluhu, wanda ya mutu sai aka wato ainihin gaje zuciyarsa, aka karɓe ta gaba ɗaya, wanqata dhikruhu, sannan ambatansa ya yanke. Sanda yana raye bai ci ba, ya tara, da ya gama tara, masu gadi, dama mun faɗa a baya cewa shi marwaci gadi yake, to da ya gama gadin, magada suka kwashe dukiyar, sannan kuma ambatansa ya disa shi. Shi ko wanda ya tara dukiya, yayi kyauta, yayi kyauta, yayi hidima, ya ciyar, ya bayar saboda Allah, saboda addinin Allah, wannan ya mora, sannan kuma ladan zai ringa zuwa ga a bayansa har abada, kuma ambatansa ba zai yanke ba, saɓanin marwaci. Wannan shine bambancin sayyi'ul hadhi, wanda yake da mummunan rabo ko wanda ya asara a rayuwa, da kuma wanda ya zamanto hasanul hadhi, wanda yake da kyakkyawan rabo kuma ya dace a rayuwarsa saboda kyauta. وقد نصح موسى الكليم عليه السلام قارون. Yake cewa lallai Annabi Musa al-Kalim, wanda ya zance da Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da manzanmu tare da iyalan gidansa tsarkaka, nasaha, yayi nasiha ga Qaruna, wato ya ji gargaɗe shi, ya ja hankalinsa, ya fahimtar da shi, mai yadda ayoyin Alqur'ani da yawa suka yi bayani. Faqala lahu, Annabi Musa a cikin nasihar da yawa annabi da yawa Qarun, Qaruna ya kasance wani mutum mai dukiya daga cikin mutanen wato ainihin Annabi Musa, da Allah ya ba shi dukiya ya girman kai ya ɗagawa, Allah ya talautar da shi, daga ƙarshe ma ya halakar da shi. Da mutane suna ganin kai, ina ma Allah ya ba mu yadda ya ba Ƙaruna, ina ma kaza, kamar da a yanzu Alƙur'ani. Amma da ƙarshe da Allah ya halaka shi, sai suka dinga mamaki, suka dinga kai. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, kamar yadda ya zo Annabi Musa yana ce masa a cikin suratul Qasas aya ta 77, yana cewa ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Ma'ana yadda Allah ya baka wannan dukiyar ba tare da dabararka ba da ikonka ko kuma wani tsimi da kake da shi, to wa ahsin, kai ma ka kyautata, ka ciyar, ka fitar da haƙƙin Allah ya kai Ƙaruna, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Allah ya baka ba tare da dabara ka, to kai ma ya kamata ka ba. Amma Ƙaruna aka bashi sai ya nuna dabara. To a wani bugu kuma na wannan littafi din da yake cewa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Falam yusghi nabiy Allah, to sai zama Ƙaruna mai saurara annabin Allah ba, girman kai ya kama shi da gururi, yana ganin dukiya ya tara ta, dukiya da babu kamarta a zamaninsa. Fa kanat aqibatuhu, sai zamanto narko da makoma Ƙaruna yadda ta kasance, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, kamar yadda Allah yake faɗa, sai muka kisfe, muka kifar da shi, muka nutsar da shi da dukiyarsa duka, Allah ya nutsar da shi a ƙarƙashin ƙasa, ya hallaka shi. Wa qala ba'd ulama, sashin malamai ya faɗa yake cewa mata ithnani fil hasra, mutum biyu sun yi asara kuma sun mutu cikin takaici. Al'awwalu malaka wa lam ya'kul, na farko wanda ya tara dukiya ya mallaki abubuwa amma bai ci ba, ya zama gadi kawai yayi. Wal akharu, shi kuma ɗayan, alima wa lam ya'mal, wanda ya tara ilimi bai yi aiki da ilminsa ba. Waɗannan sun yi asara. Da wanda ya tara dukiya bai aiki da ita ta taimakon addini, ya taimaki mutane, ya taimaki kansa ba, da kuma wanda ya tara ilimi amma bai yi aiki da shi ba. Waɗannan biyun yake cewa menene? Sun yi asara, sun mutu cikin takaici da asara. Allah ya kiyashe mu. Ba'da an alimta qadra fadilati sakha'i, yake cewa bayan ka san girman alƙadarin wato ainihin da falala da suke cikin kyauta, fa'alam annahu ala naw'aini min al'ata'i wal infaq, to ka sani cewa ita kyauta tana da nau'o'i guda biyu, min al'ata'i na bayarwa, wal infaq da ciyarwa. Don zai zo ya kalli kyauta ta fuskar shari'a, ya kuma kalli abin da mutum yake bayarwa ta fuskoki guda biyu. Ita kyauta da ciyarwa ko dai zamanto cewa ta wajibi ce, ko kuma ya zamanto kyauta wadda take ta mustahabbi ce. Shi ne yake cewa al'awwal, kashi na farko, al-infaqul wajib, ciyarwa wadda ta zama ta wajibi, kal khumsi, kamar khumsi, wa zakati, da kuma zakka, wa nafaqatul iyal, da kuma ciyar da iyali, wa ma shaba, da abin da ya kama da haka. Waɗannan da nau'o'in su da yawa: zakka, khumsi, zakka da kai, da zakka wadda take wato ainihin ta wajibi, wadda take zakka da suke cikin littattafan fiqh, da kuma khumsi da sauran haƙoƙi na ciyarwa da suke na hau kan mutum. Kuma abin da mutum ya yi bakance shi ma ana zama wajibi a kansa. Wasani, yake cewa kashi na biyu kuma al'ata'ul mustahab, bayarwa kyauta wadda take mustahabbi, wadda ba wajibi ba ce. Kashi na farko kyauta ta wajibi, in mutum bai yi ta ba, ko bayarwa ko ciyarwa ta wajibi, ita ce wadda shari'a ta wajabta, ta fardanta ga wasu mutane da wasu sharaɗai, in suka haɗu wajibi ne mutum bai in mutum bai wannan ya saba wa Allah, kamar wanda ya ƙi ba da zakka. Wasani, kashi na biyu, al'ata'ul mustahab, bayarwa da kyauta wadda take mustahabi, ita ba wajiba bace, amma in kai kana da lada, in baka yi ba kuma baka da lada kuma baka da zunubi. Kasadaqati, kamar sadaqa, wal hadiyya, da kuma hadiyya. Ita ma sadaka akwai ta wajibi, zakka sadaka ce amma ta wajibi. Amma wannan sadaka ce a nan da yake nufi sadaka wadda take ta mustahabi. Wal hadiyya, da kuma hadiyya, kyauta, mutum ya ba da hadiyya ga wani malami ne ko wani mabukaci ko abin da ya kama da haka, da ƴan uwa da makusanta. Wa ziyafa, da kuma wato ainihin karɓar baƙunta, mutum ya gayyato wani baƙo, ya tarbi baƙo ko ya sauƙi baƙo, ya ciyar da shi, wannan ma mustahabbi ne. Wal haqqul ma'lum, da kuma sanannen haƙƙi, wa haqqul hisad, da kuma wato ainihin haƙƙi na girbi, wanda zai zo ya mana bayani me ake nufi da alhaqqul ma'lum da kuma haqqul hisab. Su ma suna daga cikin nau'o'i na kyauta ko ciyarwa wadda take ta mustahabbi. Alhaqqul ma'lum shine haƙƙin da wato ainihin mutum ya farzanta wa kansa. Haqqul hisad kuma shine haƙƙi na girbi, sadaka ta girbi, in mutum ya girbin wato kayan gona, abin da ya kama da haka, zai zo ya mana bayani. Wa ida'ul qardi, da kuma bayar da bashi, wa i'anatul muslimina, da taimakon musulmi, wa bina'ul masjidi, da gina masallaci, wal madarasati, da kuma makaranta, wal jisri, da kuma wato gada ko hanya. Wannan yana daga cikin manya-manyan wato ainihin gina hanya ko gada, yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke na sadaka wadda take abin so a musulunci. Duk da yanzu hali na yanzu kusan ana watsi da wannan, mutum wani ma za ka ga ƙofar gidansa ba zai gyara ba, hanyar da shi yake amfana da ita ba zai gyara ba, ballantana kuma wanda waninsa zai amfana. To wa hafru qanawatil ma, da kuma tona tashoshi na ruwa, yin hanyoyin ruwa, samar da ruwa, burtsatse ne, tuƙa-tuƙa, abin da ya kama da waɗannan, duk suna cin abubuwa na mustahabbi da shari'a ta ba muhimmanci saboda muhimmancin ciyarwa da shayarwa. Wa dab'ul kutubil ilmiyyati diniya, da kuma buga littattafai na addini, wa nahwu dhalika min as-sadaqat al-jariya wal baqiyat as-salihat, da kuma abin da ya kama da haka na daka wato buga littattafai na addini. Shi ma wannan da yawa wasu suna rafkana ga wannan buga littattafai na addini, taimakon masu isar da saƙon addini da abin da ya kama da haka na daga abin da ya sadakoki waɗanda suke masu gudana, sadaka mai gudana wajen mutum zai amfana da ita ko da bayan rayuwarsa. Wal baqiyatu salihat, da kuma abubuwan nan na al baqiyatu salihat, abubuwa na gari da suke wanzuwa ko da bayan mutum baya nan. Mulahafa yake cewa an karawa nan zai an karar da mu ko kuma ƙarin bayani, kamar yadda na faɗa zai mana bayani akan wasu abubuwa guda biyu, su ne wato alhaqqul ma'lum wa haqqul hisad. Alhaqqul ma'lum, me ake nufi da alhaqqul ma'lum da muka faɗa? Sanannen haƙƙi. Sanannen haƙƙi shine min ghairi zakati, shi baya cikin zakka, baya cikin zakka. Wa huwa shay'un, shi alhaqqul ma'lum wani kaso ne na dukiya, ya furuduhu ar-rajulu ala nafsihi fi malihi, da mutum yake farlantawa kansa, yake wajabtawa kansa, yake lazumtawa kansa bayarwa na daga dukiyarsa. Alhaqqul ma'lum, asalin haqqul ma'lum ba wajibi ba ne kai wannan sadaka, amma mutum yakan ɗauka wa kansa ya ce zai ringa yin sadaka abu kaza, na ɗauka wa kaina zan dinga yi wa kaina sadaka abu kaza. Shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da kuma waɗanda wanda suka ɗora wa kansu wannan sanannen haƙƙi, wani sanannen haƙƙi wanda zakka ma za ta shiga cikin wannan. To amma menene suka ɗora wa kansu wannan haƙƙi? Lis-sa'ili, wanda ga wanda ya tambaye su, wal mahrum, da wanda ma bai tambaya ba, yake cikin kunci ba yadda zai yi, yake cikin tozarci. To shi haƙƙul ma'lum kenan, dukiyar da mutum ya ɗora kansa zai ringa sadakarta, yajibu alaihi an yafrudahu ala qadri taqatihi wa sa'ati malihi, dole ya zamanto ya farzanta wa kansa na farko haƙƙul ma'lum, kakka ɗora kanka abin da ba za ka iya ba. Shi yasa yake cewa qadri taqatihi, gwargwadon iyawarsa, wa sa'ati malihi, da kuma yalwar dukiyarsa. Duk da kai ka ɗora kanka, amma shari'a bata ce ka ɗora ta yadda za ka wayi gari kana cikin taɓewa abin zargin kai. A'a, shari'a cewa ta yi ka ɗora kanka daidai yadda za ka iya, kai daidai ruwa daidai tsaki, shine daidai ruwa daidai tsaki. Fa yu'addi alladhi farada ala nafsihi in sha'a fi kulli yawm, dan haka sai fardanta wa kansa ya bayar in ya ware wani haƙƙin ma'lum da ya ɗora kansa kullum, ₦10 ce, ₦100 ce, 200 ce, abu a abinci zan sa a dafa, a abu kaza zan yi na alkhairi. To daidai iyawarsa a dukiyarsa sai ya sanya shi ya ringa yi fi kulli yawm, a kowane wuni. Wa in sha'a fi kulli jum'atin, in ya so haqqun ma'lum ya sa duk ranar juma'a, ranar juma'a da safe ya sa a ringa sadaka a gidansa ko ya ringa sadaka. Wasu muna gani da zamani ya fara canzawa, amma mun riske wani, akwai mutanen da suke da wannan ɗabi'a, wasu masu dukiya, wasu masu sarauta, wasu suna ware wannan daren juma'a su ringa sadaka ko suna bayar da wani abu na ciyarwa. Shi ake cewa haƙƙun ma'lum. Wannan ya ɗau wa kansa ya dinga yi. Wa in sha'a fi kulli shahr, in kuma ya so duk wata ba, shi haƙƙun ma'lum ba sai kullum ba, ba sai duk sati ba, a'a, Kwana bibi ne, a'a, duk wata ne, in ka so ma duk shekara ne, yadda dai zaka iya bayan wani abu na wajibi na zakka da ya kanka ko khumsi, a'a, ya zama kana da wani haqqun ma'lum, abu ne wanda yake mai kyau. Wannan shine al-haqqul ma'lum, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Sai kuma haqqul hisad, kashi na biyu, shi kuma haqqul hisad shi ma mustahabi ne. Haqqul alhasad ba wajibi ba ne ba, wato girbi, abin da mutum yake bayarwa na girbi, yake cewa hadha min as-sadaqati, shi yana daga cikin sadaka wadda take ba wajibi ba ne ba. Da akwai malaman da suna ganin wajibi ne fitar da haqqul hisad yayin girbi, wanda ake danka a ba mabukata da wanda suke masu rauni. Hadha min as-sadaqati, yana daga cikin sadaka. Yu'tal masakinul yu'tal yu'ti ko yu'tal masakinul qabdata ba'da al-qabda. Shi kuma yadda ake fitar da haqqul hisad shine zamanto cewa ana bawa almasakin danka bayan danka, mutum ya dinga danka in yayi girbi ya ringa bawa mabukata. Almasakin, akwai bambanci tsakanin faƙiri, talaka ko wanda yake mai ƙarancin abin hannu da kuma miskini. A fiƙihu, malaman fiƙihu suna bambancewa. Idan aka ce miskini, halinsa ya fi talaka muni. Talaka shine alfaqir, mabukaci ko mai ƙarancin abin hannu. An ce alfaqir a fiƙihu shine wanda man la yamliku quta sanatihi bil quwwati aw bil fi'l, duk wani mutumin da ya zamanto cewa baya iya mallaka ko bai da abin da zai ci na tsawon shekara a hannunsa, bil quwwati, ya zamanto cewa bil fi'l, a hannunsa ba shi da abincin shekara, abin da zai riƙe kansa na shekara, ko kuma bil quwwa, bai da ma hanyar da zai samu abincin shekara, sai ya fita ya nemo. Na yau abin da za a ci yau sai an fita an nemo, ko wanda za a ci gobe, ko abincin wata yake ajiyewa ko wani sati, ba shi dai da abincin shekara fi'ilan a ajiye, shi ake cewa talaka, alfaqir, ko kuma mai ƙarancin abin hannu. Shi kuma almiskin shine aswa hal, aswa halan. Miskini, halin miskini ya fi talaka muni. Shi miskini abincin yau ma bai da shi bare na gobe. Shi ko talaka zaka iya samun shi da abincin wata, ko abincin wata 6, ko abincin wata 2, ko abincin sati, ko yana da hanyar samo abincin wata, ko abincin sati, ko abincin yau, ko abincin gobe. Shi ko miskini halinsa ya fi ma halin alfaƙiri. To yake cewa shi haƙul hisad ana bawa wanda ya kasance miskini alqabdata ba'd alqabda, wato ya danka in yayi girbin nan ya ɗiba ya bayar, ya ɗiba ya bayar. Wa min aljawadi, a wannan bugun da nake da shi, a bugun da yawa da na duba, min aljawadi, amma asalin ruwayar da ya ɗauko wannan da al-muhaddith al-Qummi rahmatullahi alayhi ya ɗauko wa min aljadadi ne, wa min aljadadi. In ka koma hadisin wa min aljadadi zaka gani, kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Kafi ash-Sharif, juz'i na 3, shafi na a cikin kitabuz zaka, babul hasad, juz'i na 2, cikin hadisin al-Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Wa min al-jadad, wato daga karan dabino ko kuma wannan tushen dabino da ake cirowa, zangarniya ta dabino a bayar. To min al-jadad al-hafnata ba'da al-hafnati, shi kuma tafi bayan tafi. Hafna shine haka, mutum ya ɗebo ya zuba, mutum ya ɗebo ya zuba mutum. Hafnata shine mil'ul kafi, kamar yadda ya saka a tsakanin qausain, bracket. To shi kuma idan yudal miskin alqabdata ba'da alqabda, abincin da ake iya danka, shinkafa ce girbe ko dawa ko masara, ya dinga danka yana bayarwa, yana bayarwa. Wa min aljawad alhafnat ko min aljadadi ko aljaddad alhafnata ba'da alhafnati, wato ainihin wa min aljadad alhafnatu ba'da alhafnati shine ya ringa dantsuwa tafi biyu yana cikuwa, ko tafinsa yana cikuwa yana bayarwa, shi ba danka zai ba, hatta ya fara, har sai ya kare ko ya kammala, har sai ya kare, haka zai ringa basu idan suka zo ma wanda zai ringa zubawa. To mustahabi ne lokacin da mutum ya girbi yayi wannan. Akwai malaman ma da suke ganin wajibi ne wannan danka da kuma wato cikan tafin hannu da zai ringa ba mabukata, yana danka yana zuba musu, yana danka yana zuba musu, waɗanda suke miskinai. Daga cikin haƙƙi na girbi yake cewa wa yu'tal haris ajran ma'luman. Haka nan shi kuma wanda ya gadi na lambu ne ko gadi ya maka na gonarka, zaka ba shi haƙƙinsa sananne. Wa yutraku minan nakhli mi'afaratin wa umma ju'arur. Haka nan shi kuma idan mutum dabino yayi a cikin wato gidan gonarsa ko kuma lambunsa, Ko gonan nan tasa ta dabino, idan ya zo ya girbi ya tsitsinke dabinansa, to ba a so ya kwashe kwalkwale duka. Akwai abin da ake ce masa mai afarat da kuma umma ju'arur ko kuma ju'arur, shine wato nau'i ne na dabino, wato nau'i ne na dabino wanda yake mataccen dabino, shine mai afara, da kuma ju'arur shine wanda yake busasshen dabino, wanda suke ce mai hashaf, dabinon da ya bushe zama ba wani sauran tsoka ko mamora a jikinsa. To wannan irin mataccen dabino wanda an zo tsinkar dabino wanda suke zamantowa sun mutu, wanda ba za a iya cin su ba, ba a amfani da su, to wannan ba a so mutum ya cire shi. Wa yutraku lil harisi yakunu fil ha'id al azqa wal azqani wal thalathatu huwa thalathata li hifdhihi iyahu. Shi kuma daga cikin haƙƙin girbi wanda ya maka gadi a cikin wato ainihin alha'id. Alha'id shine kewayayyen lambu ko kuma gonarka da take kewaye ta dabino, sai ka ba mai al'afqa, shine tushe na dabino, wannan tushen ko kuma wannan dogon kamar zangarniya ta dabino, wal azqani ko kuma dan guda biyu, was salasa ko guda uku, wannan tushen uku uku da ake riƙewa na dabino. To abin da aka so kenan, li hifzihi iyahu, saboda ya maka gadi bayan haƙƙinsa da zaka bashi. Wannan shine kamar yadda ya zo a cikin wato ainihin hadisin. Dan haka wannan shine a taƙaice bayanin alhaqqul ma'lum. Abin da ake cewa alhaqqul ma'lum, sadakar da mutum yake dora wa kansa, ba wajibi bace, amma ya dora wa kansa zai dinga yi, da yadda ake yin ta, da kuma haqqul haƙƙi na girbi yayi mana bayani, wanda ƙarashe ne kamar yadda ya bayani, takmila ce ta latifa, wato ƙarashe ne wanda yake daddada mai kyau cikin bayanin kyauta. Sai ke cewa الدرس الثاني والعشرون، درسنا 22. الدرس الثاني والعشرون، درسنا 22، اجتناب الحرام، نيسانت حرام. تجنب الحرام، تجنب الحرام، تجنب مال الحرام، كنيسانتي وتدوكيا حرام، فإنه أشد أنواع المهلكات. Domin cin dukiya ta haramun yana ɗaya daga cikin munanan abubuwan da suke halaka mutane. Wa azamu mawani'il wusuli ila sa'adat, kuma yana daga cikin abubuwan da suke hana mutum ya samu wato ainihin dace na duniya da lahira. Duk wani dace, cin naman, cin dukiya haramun na ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana mutum ya samu, mutum ya ta'adda ya ta neman abu amma ya kasa samu saboda cin dukiya haramun, ko ya tara dukiya ko ya samu abin ba albarka. Abin takaici, zamanin nan cin haramun ya zamanto, cin dukiya haramun ta zamanto ba komai ba ne a wannan zamanin. To yake cewa cin dukiya haramun ashaddul anwa'il muhlikat, akwai abubuwa da suke hallaka dan adam, mafi abubuwan da suke hallaka dan adam shine ci dukiya haramun, abin da ba nasa ba ya ce. Wa aktharu an-nas alladhina hurrimu al-fuyudat inma hurrimu bi aklihim al-mal al-haram. Mafi yawan mutanen da aka haramta wa samun kwaranye kwaranye da baye baye na Allah madaukakin sarki, inma hurrimu bi aklihim al-mal al-haram, saboda cin su na dukiya haramun, cin haramun da suke yi, Allah ya toshe musu duk hanyoyin samun su na alkhairi, ko ya samu ba albarka. Na'am, yake cewa eh, aina alqalbu alladhi nasha ala luqmati alharam min qabiliyati allati tansha'u min alam alquds. Yake cewa eh mana, ta yaya zuciyar da ta ginu ta taso ala luqmati haram, da cin lomomi na haram, loma ta haram, wawurar haram, za ta samu wato ƙabiliya, ta samu wato karɓuwa na karɓa abubuwan da suke zuwa daga halara mai tsarki ta Allah subhanahu wataala. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa sai mai tsarki. To ta yaya mutum zai samu connecting, shine ya samu ƙabiliya ta da halara mai tsarki, bayan shi gabaki ɗayansa ya ginu ne akan haramun? Idan muke cewa kenan ala ɗalibin annajati, ya wajaba akan mutum mai neman wato tsira, an ya jidda fi tahsilil halal, ya tashi ya tsayin daka wajen neman halal ɗinsa, kai ci haram. Wa an ya'sima yadahu wa batnahu, ya kuma kare hannunsa da kuma cikinsa daga kai haramun, ya karɓa haram ko ya kwaci haram ko ya ci haram ko ya zuba haram a cikinsa. Wa ya uffahuma an kulli da'amin haram, haka nan ya kame hannunsa da cikinsa da dukkanin wani abinci na haram. Ba abinci ba, komai na haram, dukiya ce duk ƙanƙanta ta duk girmanta, in dai ta haram ce. Kana nitajan lizulmi wal udwan, in dai wannan abin ya biyo baya ya same shi ne ta hanyar zalunci, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka, Wal khiyanati, da cin amana, fil amana, wal khiyanati fil amana, da cin amana, wal ghadri, da yaudara, wal makri, da makirci, wal hila, da kuma wato ainihin yaudara ko zamba, zamba cikin aminci, ya hilaci mutane, wal ghasbi, da ƙwace, was sariqati, da sata, wal ihtikari, da kuma ɓoye keɓantattun kayan abinci da shari'a ta hana a ɓoye su. Ya jira lokacin da mutane suka shiga kunci da wahala, ya tsada da ƙyar ma za a iya siya, ya fito da su. Yake cewa menene? Haramun ne. Wal khiyana, da kuma abin da ya zama wal ihtikari wal rashwa, da kuma cin rashawa a alƙalanci ne ko a shari'a, wal riba, da kuma cin riba wanda yake ƙari ne akan dukiyar da Allah ya haramta, ƙari ne wanda Allah ya haramta a yi shi, wa qara'iniha, da abin da ya kama da waɗannan abubuwan na haramun. Abin takaici, zamanin yanzu waɗannan abubuwan sun yaɗu, sun yawa. Wa an yalbasa libasal wara'i wa taqwa, to dole ya zamanto mutum ya sanya tufafi na wara, na kamewa daga haramun, wa taqwa, da kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya kawo faɗin Ubangiji: wa libasu taqwa zalika khair. Wato tufafi na taqwa shine sananka, shine yafi zama alkhairi ga mutum. Mutum ya takura kansa, ko da zai mutu cikin wahala, to kar ya ci haramun. Haramun ya zama ya raba hanya da ita. Waruya ana azil musulmi na Muhammadin, an karɓo daga mafi buwaya da cika da ɗaukaka da girma da kwarjini na musulmai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, qauluhu, faɗinsa: man akala luqmatan min haramin lam tuqbal salatuhu, lam tuqbal lahu salatan 40 laila. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ci luqma, wato loma guda ɗaya ta haramin, lam tuqbal lahu salatan 40 laila, ba za a karɓi sallarsa ba ta tsawon kwana 40. Wa inna Allah azza wa jalla, hakanan Allah madaukakin sarki, harrama aljannata jasadan ghudhiya bi haramin ko ghudhiya bil haramin. Allah ya haramta aljanna ga duk jikin da ya zamanto cewa ya ci haramun. Ko zai shiga aljanna, Allah ya haramta shi, sai an ƙone wannan haramun din da ya ci, an fitar da haramun. Da ita aljanna tsarki ce, najasa ba za ta haɗu da wannan tsarkin ba, dole sai an fitar da wannan najasa. Wa idza waqa'at al-luqmatu min haramin fi jawfi al-'abdi la'anahu kullu malakin fi samawati wal ard. Haka nan manzo Allah yake cewa duk sanda wata loma ɗaya ta haramun ta shiga cikin cikin bawa, la'anahu kullu malakin fi samawati wal ard, duk wani mala'ika da yake sama da kuma duk wani mala'ika da yake kasai zai tsine mai albarka, zai ce Allah ka nisanta wannan daga rahamarka. Loma ɗaya ta haramun idan mutum ya ci, sai duk mala'ikun Allah sun tsine mai, mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa. To ina ga kuma wanda yake wawushe dukiyar al'umma, ina ga wanda ba shi da aiki sai wawushe dukiyar al'umma da wulaƙanta al'umma da ƙasƙantar da al'umma saboda ƙwace musu haƙoƙinsu da cin haramun. Ina ga wanda ya gina akan cin haramun, wanda ya ci so ɗaya, in mutum ya ci haramun so ɗaya, so ɗaya mutum ya zamanto cewa ya ci haramun, ya Allah ya jefa wannan lomar ta haramun ta shiga cikinsa, to mala'iku sai sun la'ance shi, mala'ikun sama da ƙasai. Muna neman tsari ga Allah. Wal ibadatu ma aklil harami, manzo Allah yake cewa kaga ibada, mutum ya ringa bauta Allah kuma tare da bashi da aiki sai cin haram, kalbina'i ala ramal, kalbina'i ala ramal, kamar gini ne akan wato ainihin rairayi. Gini akan rairayi rusasshe ne. Haka ibadan mutum in dai zai juri cin haramun, to rusasshiya ce. Ya ishi rushe wannan ibadar tashi, domin za a ɗibi wannan ibadar tasa ne a bawa wannan ibadar tasa ladanta. Idan ya rasa shi ranar alƙiyama ya za a yi? Ya biya waɗannan masu ma'abota wannan haƙƙin. Warraddu, haka na a cikin wani hadisi kamar yadda ya zo a cikin wato Bihar, manzala yake cewa laraddu daniqin min haramin ya'dilu inda Allah 70,000 hajjatin mabrura. Manzala yake cewa laraddu, wallahi mayar da daniqin, wato ainihin daniki, wato abinda a Hausa za mu fassara daniq shine ficika ko ka ce sisi. Daniq shine wato sudisi na dirhami, dirhami ɗaya idan aka raba shi shida shi ake cewa daniq.
Yasa ake ce wannan Abu Ja'far al-Mansur, saboda shi ma ya kasance saboda ad-dawaniqi, nisba ne zuwa ga daniq. Da ne ake kashe su. Daniqi shine daniqi ɗaya shine su kusan in aka kasa dinari dirhami ɗaya shida, shi ne zaka samu daniqi ɗaya. Domin za mu fassara sai mu ce ficika ko sisi. To manzo Allah yake cewa la raddi daniqin min haramin, mayar da dukiya daniqi ɗaya, ficika ko sisi ta haramin, ya adilu inda Allah 70,000 hajjatin mabrura, yana daidai da hajji 70 karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wataala. Idan dai mutum ya mayar da dukiya ko kuma ya mayar da daniki ɗaya sisi ta haramun, mutum ya ɗauki haramun ya mayar da ita ko da gwargwadon sisi, gwargwadon ficika ne, to wannan a wajen Allah daidai yake da aikin na mayar da wannan haramun ɗin da ya a wajen Allah daidai yake da hajji 70 karɓaɓɓiya. وروي عن خير الأوصياء أمير المؤمنين علي عليه السلام قوله: ما نهى الله سبحانه عن شيء إلا وأغنى عنه. هكذا أنكر خير الأوصياء ما في الخير وصيي إمام علي عليه السلام yake cewa ma naha Allah subhanahu wata'ala bai taba hana an shay'in wani abu illa wa aghna anhu, face Allah ya wadatar a maimakon wannan abin. Duk abin da Allah ya hana, to Allah baya hana abu haka kawai. In ya zama babu maslaha sai banna a cikin wannan abin, Allah zai haramta shi. In dai Allah ya haramta shi sosai, Allah sai ya canza da mafi wato ainihin kwatankwacinsa. Wa bi'sa da'am al-haram. Manzo Allah yake cewa, ko Imam Ali alayhi salam yake cewa, kamar yadda ya zo a Ghurar al-Hikam, tur da abinci wanda ya zamanto cewa abinci na haram, duk abin da ya zamanto na haram tur da shi. Wannan shine a ƙarshen abin da ya yi mana bayani a taƙaice game da cin haram da munin haram. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga cin haram. Sai yake cewa ad-darsu thalithu wal 20, darasi na 23. Akhi, yake cewa ya kai dan uwana, inji Sheikh Abbas Al-Qummi. Zai mana bayani akan wannan darasi, shi kuma darasi na 23, ad-darsu thalith wal 20, at-takallum bima la ya'ni, yin magana akan abin da bai shafe ka ba. Shi ne abin da Hausa ake cewa shishigi ko faɗi ba a tambaye ka ba. Shi ma yana daga cikin munanan ɗabi'u da ya wajaba mu nisance su. Mutum ya kasance cikin shiru, in dai ba alkhairi zai faɗa ba to ya shiru. Akhi, yake cewa ya kai ɗan uwana, is'a mastata'ata an tuzayyana shafatayka bisukut, yake cewa kayi ƙoƙari iyawa iyawarka an tuzayyana shafatayka, ka ƙawata labbanka biyu bisukuti da shiru. Wala tulawwithhuma fil khawd bil batil, kakka gurɓata harasan labbanka biyu bil khawd bil batil, wajen kutsawa barna, wal kalam al ghayr al mufid wal fudul, da kuma zance wanda yake mara amfani, wal fudul, da kuma shishigi. Al fudul shine shishigi, to ka nisanci shishigi. Fa inna fi dhalika madhi'atan lil waqt, domin bata lokaci ne shishigi da shiga sharaba shanu kamar yadda ake faɗa, ba shi da amfani, bata lokaci ne. Alwaqtu huma alwaqtu, kaga lokaci, huwa ra'su mali tijarati wan najati, lokaci shine wato jari, ra'su mal shine jari na tijara, na kasuwanci da kuma neman tsira. Lokaci da shine ake amfani wajen wato ainihin a cimma samun rabauta na duniya da lahira. Ko me kake nema ka samu, da lokaci zaka same shi. In dai na samu ne wannan abin, to lokaci ne zai baka shi. To in ka tabar da wannan lokacin kai amfani da shi a inda bai dacewa, ka bata lokacin ka. Kamar ɗan kasuwa ne, shi sa ce ra'asu mal tijara, ya siffanta lokaci da jari. Ra'asu mal shine jari, capital. Sai zamanto cewa yake cewa lokaci tamkar jari ne. Duk ɗan kasuwar da ya wasa da jarinsa, me zai same shi? Asara. To shi ma lokaci, duk mutumin da ya wasa da lokacinsa, abin da zai same shi ne asara. Na'am ya akhi, yake cewa ƙwarai ya kai ɗan uwana, inna waqtat tahayyu'i li safari al-akhirati huwa aqsaru min an nadhi'ahu aw an nadhi'ahu nahnu al-musafirin ko nahnu al-musafirun fi jalasat al-faraghi wal kalam ghayr al-mufid.
Fa inna hazmal amti'ati ba'da tajmi'iha aula. Yake cewa ya kai dan uwana, babu shakka inna waqta tahayyu'i li safari al-akhirati, kaga lokaci na shiri, ma'ana yana siffanta rayuwar duniya da lokacin shiri. At-tahayyu shine ready, ya zama mutum ya shirya li safar al-akhirati, domin tafiya zuwa ga lahira. Duniya gida ne na tafiya zuwa ga lahira. Yake cewa to wannan lokacin namu da muke da shi na tafiya zuwa ga lahira, huwa aqsaru min an nadi'ahu, yawansa bai kai ko kuma takaituwarsa ta yi takaituwar da ba ma buƙata mu ɓata shi, aqsar bai kai mu ɓata shi, na hannun musafirun, mu wannan matafiyan, fi jalasatil faraghi, a cikin zaman maki na marasa amfani, wal kalam ghairul mufid, da kuma wato jalasatil faraghi shine zaman banza, wal kalam ghairul mufid, da kuma zama hira wadda take zazzance wanda ba shi da amfani. Fa inna hazma al amtiati, kaga wato hazma tamkewa da kullewa, shine alhazmu, shine tamkewa da kullewa, tighten al'amti'ata na wato ainihin fa inna hazma al'amti'ati, kaga tamke wato kaya da guzuri da muka niƙa, ba da tajmi'iha, bayan tattara su, wato aiki na lada da kiyaye wannan, aula shi yafi. Maimakon mutum lokacin da baya wani abu ya zauna yana ta zaman banza ko surutai marasa amfani, yake cewa to yayi wani aiki da zai tamke wannan aiki na alkhairi da yayi, domin in bai tsaya tamke da kulle wannan aikin alkhairan da ya ba, to a cikin zaman nan da hira mara amfani zai rushe su. Ga kuma lokaci bai da tsayi, ya faɗa mana. Awalam yasil asma'aka qawlu hujjatillahi alayka amirul mu'minin alayhi salam? Yake cewa shin bai zo kunnuwanka ba faɗin hujjar Allah akan ka, Imam Ali alaihi salam? Ahin min qillati zadi wa tuli tariqi wa bu'di safari wa azimil mawrid. Imam Ali alaihi salam yake cewa wayyo wayyo, ahin yana daga cikin abin da ake ce masa a larabci ah ko ahin. Ah yana daga cikin abin da ake ce masa a larabci ismu fi'il al-amr litawajju. Mutum yana jin ciwo zai ce ah ko ahin, kamar waha ko kuma wa ko wa. To ayin, Imam Ali alayhi salam yake cewa wayyo min qillati zad, wato daga ƙarancin wato ainihin in mutum yana jin zafin wani abu sai ce ah, to naka ƙarancin zad, wato ainihin guzuri, wa tuli tariqi, da kuma wato ainihin tsawon hanya, wa bu'di safar, da kuma abin da ya shafi nisan wato tafiya, tafiyan mai nisa ce inji Imam Ali. Ga guzuri yayi kaɗan, ga tafiyan mai nisa, wa azimil mawrid, ga kuma girman inda za a je. Al mawrid, inda za a je shine alkiyama. Dole Imam Ali alayhi salam ya tawajjuhi, ya ce kai, ma'ana inda za a je ga nisa, tafiyar ga wahala, sannan kuma guzuri yayi kaɗan, ga lokaci ba zai isa ba, ga kuma girman abin da za a je a tara alkiyama. Wa amma law udhina lahum ahlul qubur, Imam Ali alayhi salam yana cewa wallahi da za a yi izini ga ma'abota kabari waɗanda suka mutu, fil kalami, da su yi magana, la akhbarukum anna khayra zadi taqwa. Imam Ali alayhi salam yake cewa da za su faɗa muku mafi alkhairin guzuri da za ku yi shine ku yi taqwa, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, kamar da ya zo a Nahjul Balagha cikin Hikam. Wa qala aidan alayhi salam, Imam Ali alayhi salam yana cewa al kalamu kaddawa'i qaliluhu yanfa. Shi ita magana kamar magani ce. Me yasa Imam Ali alayhi salam ya siffanta magana kamar dama magani? Menene fuskar kama tsakanin fuskar kamanceceniya tsakanin magani da magana? Imam Ali alayhi salam yake cewa qaliluhu yanfa, shi magani dan kaɗan ɗinsa yana amfanarwa ne, wa kathiruhu qatil, idan kuma mutum ya yawaita shan magani sai ya kashe shi, ya cutar da shi. To ita ma magana haka take, alkalamu qaliluhu kadda yanfa wa kathiruhu qatil. Magana daidai gwargwado sai sa sai ya zamanto ta amfana, in ta kuma yayi yawa sai ya zamanto ta cutar. Haka shi ma magani yake, shine wajhu tashbih din. Al-aqilu la wa qala, ya kuma faɗa, al-aqilu la yatakallamu illa bi hajatihi aw hujjatihi. Shi mutum mai hankali baya magana sai da buƙata. Haka kawai in dai mutum mai hankali ne, yana daga alamun cikar hankalin mutum ya zamanto baya magana sai da buƙatar yin magana, au hujja, ko kuma ajiye wata hujja ta yin magana. In mutum bai da hujja yin magana, in dai mai cikakken hankali ne, ba zai magana ba.
In kuma yana da hujja sai ya magana ta magana, in kuma akwai buƙata ya magana, in san da ba buƙata magana ya shiru. Wa qala Luqman li ibnihi, haka nan Luqman al-Hakim ya faɗa ga ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, in kunta za'amta anna al-kalama min fidda, in kana tunani ko kana tsammanin cewa ita magana tamkar wato azurfa take, fa inna sukuta min zahab, to lallai shiru shi kuma tamkar zinare yake, zinare kuma ya fi azurfa daraja. Ma'ana in kana tunanin akwai wata daraja a cikin magana, to shiru ya fi wato ainihin magana daraja, kamar yadda zinare ya fi azurfa daraja. Wa qala Dawudu li Sulaiman alaihi assalam, haka annabi Dawud ya ce da ɗansa annabi Sulaiman, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su da annabinmu da iyalan gidansa tsarkaka. Ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, alaika bi dulis samti, na umarce ka da tsawaita shiru, illa an khairin, in dai ba alkhairi ya ka faɗa ba to kai shiru. Fa inna nadamata ala dulis samti, kaga nadama a bisa tsawon shiru, marratan wahida, so ɗaya, khairun minan nadamati ala kathratil kalami marratin, tafi alkhairi daga yawan nadamar da mutum zai yi saboda yawan magana da yi. Ma'ana ko da akwai nadama a cikin shiru, to nadama da take cikin magana tafi yawa. In mutum zai yi nadama akan shiru, bai nadama ɗaya zai yi, amma in zai yi nadama akan magana to sai ya yi nadama 1000 ko ya yi nadama miliyan 1. Wa qala as-sadiq Ja'far ibn Muhammad alayhi assalam, haka al-Imam Ja'far as-Sadiq na Imam Muhammad al-Baqir, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa la yazalu al-abdu al-mu'minu yuktabu muhsinan ma dama sakitan. Bawa mumini ba zai gushe ba a matsayin mumini ana rubuta shi muhsinan, wanda yake mai kyautatawa, ma dama sakitan. Ma'ana za a yi ta rubuta mutum kyakkyawa matuƙar yayi shiru. Fa idza takallama, amma kuma da yayi magana al'amari sai ya canza, kutiba muhsinan aw musi'an, sai zama an rubuta shi a matsayin mai kyautatawa ko kuma mai munanawa. Ma'ana in mutum ya shiru ba abin da za a rubuta mai ba, sai dai a ta rubuta mai kyakkyawa ma. Amma daga sanda mutum ya buɗe magana to ɗayan biyu ne, ko dai a rubuta mai zunubi ko dai a rubuta masa lada. To kaga shiru shi ya fi alkhairi. Da haka wannan kenan a taƙaice waɗannan hadisai da waɗannan bayanai da al-muhaddith al-Qummi rahmatullahi ta'ala alayhi suna nuna mana ga muhimmancin wato ainihin yin shiru da kuma muhimmancin mutum ya bar shiga abin da babu ruwansa. Sannan yake cewa ad-darsu rabi'u wal 20, darasi na 24, al-hasad, hasada. Ayyuha al-akhu al-aziz, iyyaka wal hasad. Yake cewa ya kai wannan ɗan uwa mai girma, na hane ka da yin hassada. Fa innal hasuda yubtala fi dunya wal akhirati bi azabin shadid. Lallai shi mahassadi ana wato ainihin jarrabarsa da bala'o'i guda biyu a gidan duniya da gidan lahira, kuma bala'i mai tsanani. Wala yakhlu min ghammin aw alamin, kuma duk inda kaga mutum wanda yake mahassadi, duk inda mahassadi yake zaka same shi cikin damuwa da kunci da kuma ciwo a zuciyarsa. Walaula hafta jayidan, in kai duba da kyau, la ra'aita anna al-hasuda fi maqamil inadi ma'a rabbil ibad. In ka tsaya kai tsanaki, duba na tsanaki, zaka ga shi fa mahasadi yana jayayya ne da Ubangiji, yana yi wa Allah taurin kai ne. Wa huwa yara Allah jahilan, astaghfirullah wal iyadu billah, yana kallon Allah bai sani ba, yana dangantawa Allah taƙaitawa ko gazawa. Muna neman tsari ta yaya? Domin Allah ya yi wa wani bawa ni'ima, shi kuma yana fatan wannan ni'imar ta kauce, yana jin haushin wannan ni'ima, kaga kamar haushin Ubangiji yake ji. Aw annahu yara nafsahu a'lama bi masalihil ibadi wa mafasidihim. Ko mahasadi in ka tsaya da kyau zaka ga kamar shi yana ganin cewa ne ma ya fi maƙagin Allah maɗaukakin sarki sanin maslahar bayi da kuma ɓarnace-ɓarnacen bayi. Yana ganin dan me za a yi wannan ni'ima ne ba a yi min ba, kenan yana ganin shi ya fi ma sanin yaya ya kamata bayi su zama. Wa kull wakilal i'tiqadaini kufrun wa juhud, yake cewa dukkanin waɗannan ƙudurcewa abubuwa guda biyu kafirci ne da kuma wato ainihin juhudi da musa ni'ima Allah madaukakin sarki. Wa kilahuma bala'un lirrajuli alhasud, dukan su bala'i ne ga mutumin da ya zamanto mai hasada.
Idan yake cewa kenan kafin mu je ga batunsa, idan anan za mu bambance ma menene hassada da kuma abin da ake cewa ghibda. Akwai abubuwa guda biyu da suna kama, hassada da ghibda, kwaɗayi na wani abu da yake tattare da wani. Bambancin su, shi mahassadi idan ya ga wata ni'ima ko wani abu a wajen wani mutum yana jin takaici da zafi a zuciyarsa, kuma yana fatan wannan ni'imar ta gushe daga wannan mutumin. Yana ganin dan me wannan ni'imar shi ba shi da shi sai wani ne yake da shi, yana yi mai abubuwa da baƙin ciki, yana fatan wannan ni'imar ta kauce, yana bin ma wasu hanyoyi na kauce wannan ni'imar ya raba shi da wannan abin. Shi ake cewa mahasadi. Ita kuma ghibda shine mutum ya ga wani abu ya kwaɗayi ba tare da yayi fatan Allah kauce wannan abin ko yayi wani abu na kauce wannan, yana dai ganin wannan abin, ina ma ni ma an samu irin nawa ne, ka ina ma Allah ya min irin yadda yawa ne, Allah ya min yadda yawa ne. Wannan ba hasada bace, gibda ce. Hasada shine fatan kaucewa wannan abin ko kaucewa wannan ni'imar ga wannan mutum ya ta gushe, ko ma ya wani abu da zai gusar da wannan ni'ima. Amma ghibda bai yi wani abu, kawai fata yake Allah ya bashi wannan. To wannan abu ne ma mai kyau, ya ga wata ni'ima ya addu'a ce yake fata Allah ya bashi, kyakkyawan fata yawa Allah subhanahu wata'ala. Idan yake cewa kenan kun mahsudan wala takun hasidan, ka zama wanda za a yi wa hasada, kar ka zamanto wanda zai yi hasada. Fa inna mizan al-hasidi khafifun da'iman, domin ma'aunin mahasadi a lahira ba shi da nauyi. Li hisabi mizan al-mahsud, saboda duk abin da za a ringa tilawa abubuwan arziki za a tilawa wanda yake yi wa hasada a lahira, sai ya zama mizanin shi bai nauyi ba. To a kullun kakka zama abin yi mai hasada, ka zama wanda za a yi wa hasada. Domin ita hasada kamar yadda Hausawa suke cewa hasada ga mai rabo taki ce. To kai ta ƙoƙarin kullun ya zama kai ake zuba taki ba kai kake zuba wani taki ba. Ruya an khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi qawlu, an karbo da mafi alkhairin halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faɗin sa aqallun nasi ladhatan alhasud, aqallun nasi ladhatan alhasud, mafi ƙarancin mutane jin daɗi da morewar rayuwa shine mahassadi. Wallahi haka ne, mahassadi ya fi kowa asarar jin daɗin duniya, saboda kullum shi yana cikin kunci saboda farin cikin wasu. Wani bala'i ne kai wannan, ya zama kullum mutum shi farin cikin wasu shine kuncinsa, shi kuma ba wanda ya kai wanda ake wa hasada daɗi, jin daɗi, domin shi kullum jin daɗinsa shine baƙin cikin wasu. Wannan kawai ya ishi shi murna, ya zama shi wanda yake wani kawai saboda ni'imar da Allah ya mai yana jin baƙin ciki, shi kuma kullum wannan ni'imar ƙaruwa take. Wa an amirul mu'minin alaihi salam, alaihi salam, an karɓo daga Imam Ali alaihi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa annahu qala, ya ce alhasudu la yasud, shi mahasadi baya taɓa zama shugaba, baya shugabanci, baya zama a gaba, saboda ba zai taɓa ci gaba ba, kullum yana jiya yau. Wal hasadu sai dai ma ci baya, wal hasadu habsur ruh, habsur ruh, ita kuma hasada kurkuku ce na ruhi, saboda mahassadi kullum a cikin wani keji na bakin ciki da bala'i yake ciki. Walillahi, da kuma faɗin Imam Ali alayhi salam, walillahi darul hasadi fama a'daluhu ko fama a'dalahu, na mamaki. Walillahi darul hasadi fama a'dalahu ba'd bada'a bi sahibihi faqatalah, inji Imam Ali alayhi salam yake cewa lillahi darul hasad, jinjina mamaki na girman al'amarin hasada, fama a adalahu, me kwaye kai hasada adalci, bada abi sahibi, hasada tana kashe ma'abocinta, mutumin da yake hasada to ta kanshi hasada take farawa, fa qatalahu, sai hasada ta kashe shi. Shi mahasadi kansa yake fara ginawa ramin mugunta. Shi yasa Imam Ali alayhi salam yake cewa mamaki, yake cewa girman mamaki da girman al'amarin hasada tana farawa ta kan wato ainihin ma'abocinta ta kashe shi. Wa ma ra'aytu zaliman ashbaha bi mazlumin min al-hasid. Haka Imam Ali alayhi salam yake cewa ban taba ganin azzalimi da ya zamanto cewa ya siffantu da zalunci saboda hasad da yawa abin zalunta min al-hasid, kamar mai hasada. Wato ban taba ganin azzalimi da ya kama da abin zalunta kamar mahassadi ba.
Wa in shi'ita, al-muhaddith al-Qummi yake cewa idan ka so, idhhab, ka tafi, wa ta'ammal, kai tunani na tsanaki, halal hasud, cikin halin mutum wanda yake mai yawan hasada, litara, dan kaga, anna tsirabahu wa hasratahu, yadda yake cikin ɗimuwa da kuma asara da takaici, cewa ta yadda ya zamanto la yaliqani bi ayyamid dunya al-ma'duda, cewa ruɗinsa da kuma takaici da yake ciki ba su dace da gidan duniya wadda take abin ƙididdiga ba. 'Yan kwanaki ne amma yake rayuwa cikin su cikin takaici da hasada. Fa huwa yadhhabu dahiyata hasadi abidillah, mahasadi yana wayar gari ne ya mutu har ƙarshen rayuwarsa a maimakon a matsayinsa na wanda ya zamanto dahiya, wato victim na yi wa bayan Allah hasada. Abinda yi wa mutane hasada ya halaka, halakakken yi wa mutane hasada shine zahiya, abinda ya zama victim, ya kamu da halaka da hatsari na yi wa mutane hasada bayan Allah. Wa ma an tatrifa aynaka iddata marratin hatta tara al-hasida wal mahsud qad akalahum ad-dawa ad-dudu tahta ath-thara. Yake cewa ba za ka juya idanka ba, idanunka ba, face za ka wayi gari ka ga idanuwanka ba abinda za su nuna maka face da wanda ake wa hasada da wanda yake hasada sun kasance akalahum ad-dudu tahta ath-thara, wato tsutsa ta sharbe su a ƙarƙashin ƙasa, dukkan su an binne su. Da yawa mutane za ga wane yawa na hasada, shekaru kaɗan za ka ga da wanda ake wa hasada da wanda ake wa da mai hasada duk sun mutu sun tafi. Wa amha ismahuma min safati tarikh, haka nan zai zamanto cewa za ka ga ba a mazancen su a cikin shafin littattafan tarihi ko kuma a cikin shafin tarihi ma, to an manta da babinsu. Safahatut tarikh shine babinsu a tarihi. Da haka hasada tana daga cikin munanan munanan ɗabi'u, kuma sun ishi mahassadi bala'i ya zamanto cewa ko da yaushe ba shi da hutu, ya fi kowa asara, kamar yadda ya zo a hadisi: aqallun nasi ladzatan alhasud, aqallun nasi ladzatan alhasud. Mafi taɓewan mutane da rashin jin daɗin mutane a duniya shine hasud, mai hasada. Mahasadi ba shi da jin daɗin rayuwa. الدرس 25، درسنا 25، yake cewa tahqirun nasi, wulaƙanta mutane da tozarta mutane da cin mutuncin mutane. Ihdar ayyuhal aziz, yake cewa ka ankare ya kai wannan dan uwa mai girma, min an tuhaqqira ahadan min ibadillah, da tozarta ko ka wulaƙanta wani bawa daga cikin bayan Allah, aw tuhinahu, ko ka wulaƙanta shi. Faqad ruwiya an a'zamil mursalin, an rawaito daga mafi girman jakadu na Allah, wa habbihim ila rabbil alamin, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, qawluhu, kuma mafi soyayyar bayan Allah zuwa ga ubangijin talikai, manzan Allah, faɗin manzan Allah: laqad usriya bi, an yi isra'i da ni. Isra'i shine tafiyar dare, tafiyar da aka yi ta da daddare. An yi tafiyar dare da ni, fa auha ilayya ma wa min wara'il hijabi ma auha, aka yi min wahayi, aka yi min wahayi, aka sanar da ni abin da aka sanar da ni ta bayan hijabi, daga cikin abin da Allah ya so ya sanar da ni. Fa auha ilayya ma auha. Manzo Allah bai ga Allah da ƙwaya idan sa ba kamar yadda wasu ke faɗa, amma manzo Allah ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Wa shafahani ila an qala, kuma Allah ya zance da ni har faɗinsa: ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, man adalla li waliyan, duk da abin duk wanda ya tabar da waliyina, ya ja da waliyina, faqad arsala li bil maharaba, to ya shirya gagarumin yaƙi da ni. Wa man harabani, haka nan duk wanda ya yaƙe ni, in ji Allah, harabtuhu, ni kuma zan yaƙe shi. Idan yake cewa kenan laysa min sha'anil mu'min illa an yukrima kullan nasi wa yu'izzahum ko wa yu'izzahum. Baya akan mumini face ya girmama dukkan mutane, mutum ya zama yana girmama dukkan mutane, wa yu'izzahum, kuma ya girmama su, ya zama to ababen girmamawa ne gare shi. Wa khasatan ahlil ilmi wal fadli, musamman ma ma'abota girmamawa, wanda suka fi cancanci mutum ya girmama su shine ma'abota ilmi wal fadl da kuma ma'abota falala, wa ashabil wara'i wa taqwa, da kuma mutanen da suka kasance ma'abotan wato ainihin kamewa da kuma taqwa, bayin Allah muminai, wa shuyukhi, da kuma dattijai manyan mutane, wa man ibyaddat lihiyatuhu fil Islami, Da kuma mutanen da suka zamanto ko mutumin da ya kasance gemanyarsa ta yi furfura a musulunci, dattijai kenan. Wasilalatil jalilati min as-sadatil idamis, haka nan da tsatso wanda yake mai girma, tsatso na sada, wato sharifai masu girma, sulalati khairil anami Muhammadin wa alihi sallallahu alaihi wa alihi. Wato waɗannan mutanen su suka fi cancantan girmamawa, ma'abota ilmi, malamai, masana, bayan Allah zaɓaɓɓu, dattijai da kuma ma'abota farfara da kuma sharifai. Fa innahu qala, domin manzo Allah ya faɗa, man istadalla mu'minan, duk wanda ya kaskanta mumini, aw mu'minatan, ko kuma ya kaskanta wato ainihin mumina, aw haqqarahu, ko kuma ya tozarta shi, li faqrihi, saboda talaucinsa, aw qillati dhati yadihi, ko kuma wato saboda ƙarancin abin da yake da shi a hannunsa, shaharahu Allah ta'ala, to shi ma Allah zai masa terere yawmal qiyamati, ranar alqiyama, thumma yafdahu, sannan ya tona masa asiri, shi ma Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda yake wulaƙanta mutane saboda ba su da shi, yake musu gani gani. Wa an sadiqi Ja'far ibn Muhammad alaihi assalam, kuma an karɓo daga al-Imam Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su su bihin, annahu qala, al-Imam Sadiq yake cewa, man haqqara miskinan, duk wanda ya wulaƙanta miskini, wanda ba shi da hali, marashin abin hannu, mai cikin wanda yake rayuwa ta kunci, lam yazalillahu lahu haqiran maqitan hatta yarji'a an mahqaratihi iyahu. Duk wanda ya wulaƙanta miskini, to shi ma Allah ba zai gushe ba yana tozarta shi da kuntata masa da kaskanta shi, hatta yarji'a an mahqaratihi iyahu, har sai ya koma ya tuba, ya daina wulaƙanta shi ko ya janye daga wulaƙanta wannan da ya masa. Wannan ne abin da Imam Ja'far Sadiq yake faɗa. Duk wanda ya wulaƙanta wani, to Allah shi ma zai ta wulaƙanta shi har sai ya tuba. Da haka tozarta mutane da wulaƙanta su ba abin yi ba ne. Duk mutumin da ya gazance ɗabi'arsa shine tozarta mutane, ɗabi'arsa shine ci mutuncin mutane, to shi ma Allah ba zai bar shi ba, Allah ba zai ƙyale shi ba. Duk da tozartawa da abin da ya kamata mu ambata, tozartawa ko rashin girmama mutane ko abin da ya kama da haka, suna daga cikin abubuwan da ake ce musu al'anawinul qasdiyya. Abin da malamai suke cewa al'anawinul qasdiyya, wato wasu title ne, wasu abubuwa ne wanda su suna biyo bayan nufi ne. Nufi ne akwai, sannan suna biyo bayan nufi, sannan kuma ya danganta da shi mutum me yake nufi. Wani abu ba tozartawa ba ne a wajen wani, ko a wajen wasu mutanen abu kaza tozarci ne, abu kaza ba tozarci ba ne. Sannan ya danganta da urfi da kuma society da na daga abin da mutane suke rayuwa. To ba komai ba ne kuma mutum ya za a ce ya wulaƙanta mutane ko ya tozarta su. Da yawa mutane ba sa bambance tsakanin misali a jan girma ko kuma taka tsantsan ko kuma abin da ya kama da haka da wulaƙanta wani. In ka ja mutunci ko ka ja girma, sai ya ce ka tozarta shi. Saboda su waɗannan abubuwa al'anawin al-qasdiyya ne, abubuwa ne wanda suke suna da alaƙa da niyyar mutum da nufin mutum. Shin ya nufaci ya tozarta ka ko bai nufaci ya tozarta ka ba? Al'anawin al-qasdiyya. Wasu abubuwan ma zaka ga abubuwa ne wanda suke da alaƙa da wulaƙantawa da girmamawa, galibi suna da alaƙa da society da kuma inda mutum yake rayuwa. Da yawa za ga wasu abubuwan tozarci ne a wajen wasu mutane, rashin girmamawa ne ko cin mutunci ne a wajen wasu mutane. A wajen wasu mutane kuma za ka same shi a wajen wani garin ko wani gurin ka je ka ga ba rashin girmamawa ba ne. Da yawa muna gani yanzu ka je wajen Larabawa, a wajen su tsaki, a wajen Balarabe in ka mai tsaki, kai mai tsaki kuna magana, shi ba wulaƙanta ba ne, kamar salo ne ma na magana, kamar ka ce mai a'a. A wajen Bahaushe fa, in ka zo kawai Bahaushe tsaki, ka ci mutuncinsa. To abubuwa ne wanda suke da urfi. A wajen Balarabe in kuna magana ka ce mai kai mai tsaki, kana ce mai a'a, ko ya ma wata magana, kawai zaka iya bashi amsa da tsaki, kai mai tsaki. Amma a wajen Bahaushe in kai mai tsaki, ka ci mutuncinsa. To abubuwa ne wanda suke al'anawin al-qasdiyya, abubuwa ne wanda suke suna da alaka da nufi. To amma a kowane hali idan ya zama wannan abin a al'adance a wajen mutanen da kake rayuwa wulakanci ne da tozarci, to dole ka nisance shi, dole ka bar su. Idan baka bar su ba, kai wa mutum wannan, to dole an aka zarge ka, ko da kai baka ganin cewa wulaƙanta mutum kai ko tozarta shi kai, dole ka ɗauki laifin abin da kai, saboda kai abin da al'adance wannan tozarta mutum ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Za mu dakata akan wannan darasi insha Allah, sai zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.